رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 6 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 24 ga watan tara na miladiya 2020. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nuqabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Har yanzu dai muna cikin wannan baiti na 84, inda Maulana Shehul Islami a cikin wannan baiti guda ɗaya ya kawo su nukudodi guda uku manya wanda muke tattaunawa akan su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan baiti. A wannan baiti abin da Shehul Islam ya faɗa yana cewa wa nasil ikhwana wasmud sahibi ahlal muru'ati min al aqaribi. Wa nasil ikhwana, kai wa ƴan uwa musulmai nasiha. Daman dai shi wannan littafi na Ruhul Adabi asasin da Shaykhul Islam ya fara magana a kansa wato nasiha, dan ya ce nasihatun minni ila ikhwani. Kaga shi kenan karatun gaba ɗaya nasiha ce. In ma an wuce wannan baiti, duk inda aka je aka dawo duk nasiha za yi. Duk inda aka je aka dawo a kowane baiti a kowace jilsa, nasihan nan ita ce asasi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Saboda haka an tattauna akan wannan nasiha kwanakai da yawa, ko in ce kwanaki da yawa. Sannan muka shiga nukuda ta biyu, wato asamtu, yin shiru shiru. Dama yana daga cikin ka'ida ta sufaye ko duk wani bawan Allah da yake so ya kuɓuta ya zauna lafiya, ya daina yawan ratata da surutai barkatai, sai abin da zai amfani bawa. To shine malam akan wannan wato asamtu shiru shiru wanda Shehul Islam ya tattauna da mu akai, ya ci gaba da kawo mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya kawo ayoyin Alqur'ani. Za mu tashi akan hadisi na gaba da malam ya kawo, yake cewa wa anil Harith bin Hisham radiyallahu anhu annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbirni bi amrin a'tasimu bihi. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al amlik alayka hadha, wa ashara ila lisanihi. Rawahu at-Tabarani bi isnadin jayyidin. Yake cewa hadisi ya zo daga Harisu dan Hisham, Allah ya kare yadda gare shi, cewa ya taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ka bani labari, ka gaya min wani al'amari wanda zan yi riko da shi shi kadai kawai, ya Rasulullahi, ba ni ainihin wato abin da zan yi riko da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi amlik alaika haza, ka kiyaye wannan naka. Manzon Allah sai nuna harshensa, annabi ne nuna harshensa, shi manzon Allah ya ce ka mallaki wannan naka, ma'ana ka mallaki harshenka, domin harshenka shine alƙalinka, kuma harshen nan zaki ne, idan baka kiyaye shi ba sai ya cinye ka, Allah ya kiyaye mu. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa ainihin wato Haris bin Hisham, manzo Allah ne ya gaya masa haka. Shine wa ashara ila lisanihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni zuwa harshensa, ya ce ka kiyaye wannan naka. Wannan hadisi Tabarani ya rawaice shi da sanadi wanda yake jayyidi. Kuma wannan hadisi dan uwa ne ga wani hadisi wanda hadisi ne na Mu'az bin Jabal, Allah ya kare ya gare shi, wanda hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Hadisin nan na Mu'az bin Jabal, kaman yanda shi Mu'az bin Jabal yake cewa qultu ya Rasulullahi akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yub'idni 'anil nari. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqad sa'alta an azimi wa innahu la yasirun ala man yasarahu Allah ta'ala alaihi. Haka wannan hadisi yake nunawa. Yace ta'budullaha la tushriku bihi shay'an wa tuqimu salata wa tuti zakata wa tasumu ramadana wa tahujjul baita. Thumma qala ala adulluka ala abwabil khairi as-sawmu junnatun was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama tudfi'u al-ma'u an-nara wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli thumma tala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i.
Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa zirwati sanamihi? Wa qultu: bala ya Rasulullah. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. فقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي. Wato wannan hadisi, hadisi ne na Mu'azu dan Jabal, Allah ya kare da gare shi. Yace wata rana na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce, ya Rasulullahi, ka bani labari, ma'ana ka nuna mun abin da wato idan na aikata shi, shi wannan aiki, ka bani labarin aikin da idan na yi shi, aikin zai shigar da ni aljanna kuma zai nisantar da ni daga shiga wuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da Mu'azu dan Jabal, kai, hakika ka tambayi babban abu. Wannan abin da ka faɗa ba kake tambaya, wallahi babban abu ne, ko da yake mai sauƙi ne a bisa wanda Allah ya sauwaƙe masa. Abin da za ka yi, ka bauta wa Allah, kakka tara komai da shi a cikin bauta, kai wannan, sannan ka tsayar da sallah, sannan ka ba da zakka, sannan ka yi azumin Ramadana, sannan ka ziyarci ɗakin Allah in ka sami iko. Sannan sai maza Allah ya ce, to bari in ƙara ma da wani abu ma kuma. Yanzu ba na baka labari ba a bisa ƙofofin alhairi, ba na nuna ma hanyoyin ƙofofin alhairi ba? Sai manzo Allah ya ce, ƙofofin alhairi, azumi da kake ji daga gani garkuwa ce, sadaka tana bishe fishin Allah, tana maganin zunubi, tana maganin bala'i kenan, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Sannan manzo Allah ya ce, to daga nan kuma sai sallar mutum ta nafila a cikin dare, a cikin gefen dare ko tsakiya ko gefe, ma'ana fi jawfin laili. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanci wannan aya cewa su mu'minai haƙurƙuransu, wato jam'in haƙarƙari kenan, haƙurƙuransu yana nisanta daga wuraren kwanciya, ɓangaren ƙiyamun laili kenan. Muminai suna ainihin bautar Ubangiji, wato suna jin tsoron azabar Allah, suna sa kwaɗayi a cikin samun rahamar Allah, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Rai ba ta san abin da aka ɓoye gare ta ba na daga abin da ransa zai, wato za ta ji daɗi a lahira. Shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rayuka ko rai ba ta san abin da aka ɓoye mata ba na aljanna, wato abin da ranta zai yi daɗi. Shine abin da manzo Allah ya ce, ya ce wannan sakamako ne daga abin da suke aikatawa, kamar yadda ya karanto wannan Alqur'ani. Sannan manzo Allah ya sake cewa da Mu'azu dan Jabal, shin bana baka labari a bisa kan al'amari ba, da ginshiƙin lamari, da tsororuwar tozon lamari? In gaya ma wannan abin mana. Mu'azu dan Jabal ya ce, ya Rasulullah, ina so gaya min ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce, to kan lamari dai shine musulunci, kan lamari shine musulunci, shine ra'asul amri al-islamu, kan al'amari musulunci, wa amuduhu as-salatu, ginshikin al'amari sallah. Duk wanda ya daina sallah ba musulmi ba ne, shine abin da manzo Allah ya faɗa. Wa zirwatu sanami, tsororuwar tozon lamari ku aljihadu, yaƙi. Sannan manzo Allah ya sake cewa da Mu'az dan Jabal, har yanzu dai ka san Mu'az dan Jabal, annabi yana kama hannunsa ba ya ce, ya Mu'az, ina son ka, ina ƙaunar ka ya Mu'az. Wannan Mu'az ai ya gama samun rabo duniya da lahira. Manzo Allah ya kama hannunka ya ce yana son ka, ai an gama. To irin hadisan ne na Mu'az. Manzo Allah ya ce, baka wani labari mana daga asalin komai. Ne asalin komai shine muhallin shahid akan wannan kalma da Shehu Ibrahim ya istimali da ita a cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, da ya ce wa nasil ikhwana wasmut, wato ka dinga yin shiru shiru. Wannan wasmut din akan ta waɗannan hadisai suka zo, ana fata a fahimta. Ma'ana hadisai ne Shehu Islam yake kulle maka shi. Ita maganar sufaye da yawa, idan kai ba almajirin su ba ne, zaka dinga itiradi ko kana kwakwale kwakwalen ganin laifi, bayan kuwa dogaran su Allah, manzan Allah, dogaran su Alqur'ani, sunnar manzan Allah, hadisin manzan Allah kenan. To shine manzan Allah yake gaya ma dan Jabal, yake cewa baka labarin asalin komai mana. Sai na ce da manzan Allah, to ya Rasulullahi, ga ya mini, ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya kama harshensa, ma'ana manzan Allah ne ya fito da harshensa da kansa. Ina fata fahimci maganar nan. Ba wai harshen Mu'azu dan Jabal manzan Allah ya kama ba. A'a, shi manzan Allah shine ya kama harshensa da kansa.
A yi gwari-gwari ko? Manzan Allah ne kama harshen manzan Allah. Eh, shi ne gwari-gwari. Yawwa, annabi ya kama harshensa da kansa sai ce da Mu'azu dan Jabal, to kaga kuffa alaika haza, kiyaye wannan naka. Tunda musalsili yake ko? Sai annabi ya kama harshen sai ce ka kiyaye wannan naka. Wannan harshen shine babban bala'i. Kai taka tsantsan da harshen ka. Shi za su zabai lissafa maganganun da suke yi. Mutum ya sani cewa harshe haɗari ne, yanzu nan zai jefa mutum cikin matsala, sai da yin alheri mutum zai faɗa. Yace kufa alaika haza, ke wannan naka ka kiyaye shi. To shine ma tsan jabal sai mamaki, sai na ce a'a ya annabin Allah, wa inna lamu'akhazuna bima natakallamu bihi. Yanzu dama ashe ana kama mu, mu ababan kamawa ne da sababin abin da muke maganganu da shi, ashe magana ce matsalan mu, ashe harshe ne bala'i. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi wabinka. Wannan karin magana ne na Larabawa, wato uwarka ta yi wabinka. Tunda kowane yare akwai irin karin maganarsa. Wato kaman anan Bahaushe ce ka tsallake rijiya da baya. Eh, Allah ya tarfa garin ka nono. Da ka bar duniya baka san haka ba da ka shiga uku. Ai ka tsallake rijiya da kundin baya. Shi shine abin da wannan kalmar take nunawa. Shine uwarka ce wabinka, ma'ana ka tsallake rijiya da baya. Ai ko Allah ya rufa ma asiri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhim. Wannan halin nabiya ce, ai babu abin da yake kifar da mutane a cikin wuta ala wujuhihim, a bisa fusakunsu, fuskoki kenan. Au kala ko kuma manzo Allah ya ce, wato shakkun min rawi kenan, wa shakku la taqilu fil hadisi, ita shakka ba ta sukan hadisi. In da aka ce annabi ya ce kaza ko kaza, to ai dai akwai an faɗa din kenan. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alama na khirihim, akan wato kirinyan hancin su, ai babu abin da yake kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokin su ko akan kirinyan hancin su, ba abin da yake musu haka illa hasaid alsanatim, sai girbe-girben harasan su. Ma'ana girbe-girbe faɗi ba a tambaye ka ba, ratata, tsurku, gulma da munafinci da zama a can ba gaira babu dalili, ka dinga shaci faɗi ba daidai bane. Musulunci yana maka. To shine wannan fa ɗaya daga cikin nukuda uku da Shehu Ibrahim ya faɗe ta a baiti ɗaya malam. A baiti ɗaya muke nutso kwana da kwana. Dan ya ce wa nasil ikhwan, wanda wannan nasiha din mun faɗi abin da malaman hadisi suka faɗa. Shi Imam Nawawi ma shi gaba ɗaya musulunci yayi daura ne akan wannan hadisin. Nasiha, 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 nasiha. Ai kaga karatun mu na jiya, irin wayoyin da mutane suka yi mana daga duniya, wallahi ba san adadin su ba. Ko yanzu nan da safe akwai wata baiwa Allah daga wata jiha magana take, Allah ya saka ma da alheri malam, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya gafarta. Abin da ya sa muke faɗa ka saboda lokaci ne na an tattara al'ummar musulmai a ƙwarya ɗaya, a ƙwarya ɗaya, a gida ɗaya, a majalisi ɗaya. Wannan karatun na duk musulmi ne, domin shi Shehu Ibrahim sunansa Shehul Islami, na duk musulmi ne. Ba ma magana wannan ɗan ɓangare kaza, zo ka ji kai, kowane ɓangare kake zo ka ji karatun mu. Ruhul adabu ne na Shehu Ibrahim Yas, Shehul Islami ne, wanda da yawa muna samun rahotanni da wayoyi da sako, wallahi waɗanda ba 'yan ɗariƙa Tijaniya ba ne. Wallahi ba 'yan ɗariƙa Tijaniya ba ne, 'yan ɓangaren da da an ce da su Shehu Tijani ba akan addini yake ba, an ce ba su Shehu Ibrahim ba akan addini yake ba, wallahi waya suke mana za a ce malam Allah ya gafarta mana. Yace wallahi an cuce mu. Da yawa mutane suna faɗa haka, waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba ne. To kaga dama ai babban muradin mu haɗa kan musulmi. Shi Shehu Ibrahim babban muradin su kenan, walin mataqsidi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Ai ga Shehu Ibrahim yace babban buƙata ta al'umman kora su zuwa ga Allah. Wani gurin yana ni raja'i rafa'ud din was sunnati allati tajahala ala qawamu fi kulli qaryati. Yana cewa babban buri na daga addini da daga sunnan nan ta manzon Allah, wadda da yawa al'umma sun jahilci sunnar manzon Allah a garuruwa da yawa. Wannan shine muradin shehu. Ya danganta da inda ya je, in ya tarar ba musulunci ƙoƙarin sa ya kira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, mutum 4,000 ko 12,000 su musulunta rana ɗaya a hannunsa, sai shehul Islami. To barkatu su kenan, idan ya ga haka to sai ya ma promotion ka tafi imanu, daga nan ka tafi ihsanu. Ya danganta wani irin magani za a baka. Wallahi irin wannan sako muke samu. Akwai ƙorar Allah ta ji daɗi cewa muna samun matasa suna jawabin nan da muka yi na sharhi akan maganar Shehu Fatihu, khalifar Shehu Gibrima, akan maganar matasa da suke tara suma Da sunan faiba. Nace abin da mu ba ma so muke nasiha akai, kuma za mu ci gaba. Matashi ya ce tara suma ita ce ɗariƙa, matashi ya ce tara suma ita ce faila, sam sam ba haka ba ne. Amma idan yaro zai tara sumarsa ya gaye, ya kwalliya, ya gayu, wannan wani abu ne daban. Amma ka kaddara wannan abin shine ɗariƙa ko shine faila, to wannan ba gaskiya ba ne. Kuma za mu ci gaba da faɗar haka. Ina fata fahimce mu. Kuma idan ya zama na tara sumar ma ita kanta a nahiyar ku ita ce gayin ɓangaren ku, to dan ka tara ta da matsayin ita ce al'adar nahiyar ku, an fahimta ai, wannan ba wanda zai tume ka akan haka. Shi manzo Allah ta yi ka gyara gashi, ba wai shi manzo Allah bai cika yawan kwalkwal ba in ba aikin haji ba. Ina fata fahimta. To amma ya matashi da su matasa da yawa, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na shekaran jiya, da yawa matasan yanzu da muke jazabi a cikin harkar Shehu Ibrahim, wallahi duk wasu mu ba a haife mu a zamanin Shehu Ibrahim ba. Kauna ce. To matasa suna da buƙatar a riƙe hannunsu. Wallahi matasa masoyan Shehu Ibrahim wato suna son waɗanda za su riƙe hannayensu ne su lukan waje zaban. Wani lokacin ne kawai ake koyar saka a mugun zare, Allah ya kare mu. Amma da yawa matasa da gaske suke ƙauna Shehu Islami. To lallai da gaske kake, mu ma da gaske muke. Ga manufar Shehu: kiyaye sallah, kiyaye azumi, a mu'amala da al'umma, yaɗa ilimin addini, kira zuwa la ilaha illallah, ba sakin shari'ar manzan Allah ba. Na fata fahimta. Idan matashi yana ado da suma a nahiyarsu haka gaye yake, to shikenan ka ci gaba da gaye, ka wanke ta, ka taje ta, ka gyara ta. Amma kar kai da awa cewa wannan ce ɗariƙa Tijaniya. Ɗariƙa Tijaniya lazumin safa, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, ai shine ɗariƙa Tijaniya. In kuma ba ka yi, to ka zama masoyi, ka zama masoyi. Saboda haka muna godiya ga masoya ƙwarai da gaske, muna alfahari da wannan zamani, muna godiya da irin wannan zamani. Kuma mun faɗa mun sake faɗa, gara da Allah ya mu a irin wannan zamani. Mun gode wa Allah da ya kawo mana irin wannan zamani da mai koyarwa iyaka mutanen da suke zuwa gurinsa ne, amma yanzu duniya ce take karuwa, ba ma ka san wanda yake karuwa da kai ba. Sai dai kawai in mutum ya ji ya karu ya mana addu'a, ya iyayen mu addu'a, ya sa mu gama lafiya. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka masu yi mana godiya ɗin nan, mu ma muna gode musu. Ko ma baka yi godiya bare mun gode ma mu. Mu shawul islam salama ya nuna mana. Shi sa wani malami yake babu wata nahiya a duniya da za a ce fitina ta faru da mutanen Shehu Ibrahim. In ka ga almajirin Shehu Ibrahim yana rigima, to bai fahimci manufar Shehu ba, bai fahimci ta ba. Yayi ba a yada addini da rigima. Balle tana ka ɗau wuka ko takobi ko adda, balle tana ce wayan koya ma harbi da bindiga. Wata bindiga? Mu Allah la ilaha illallah kurin shine bindigan mu. Ni ta jin daɗi cikin zikiri, cikin salatin manzan Allah, shine bindigan mu ai. Kuma ita sai mana maganin komai. Wanda suka riki bindigar ba sai dai mutum ya buya ba ya harbin sari ka noke. Allah ya kare mu. To wannan fa, wannan asamtu ɗin nan maganar da Shehu Ibrahim yake faɗa shine waɗannan hadisai suka zo. Wannan hadisi da muka gama karanta na Mu'azu dan Jabal hadisi ne na wato wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani sahihi. Malam ya ci gaba da cewa wa kharaja Abu Shaykh bi isnadihi an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya Aba Darda ala unabbi'uka bi amrayni khafifun mu'natuhuma azimun ajruhuma lam talqa Allah azza wa jalla bimithlihima طول الصمت وحسن الخلق ذكره المنذري في الترغيب. Wato wannan hadisi yake cewa Abu Shaykh ya fitar da hadisi da sanadinsa daga Abi Darda'i, Allah ya kare da gare shi. Abi Darda'i ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ya kai Abu Darda'i, ala unabbi uka bi amraini, shin ba na baka labarin wasu al'amura guda biyu ba kuwa? Baka wasu al'amura, labarin wasu al'amura guda biyu mana masu daraja wanda suke da sauƙi a bisa ɗauka, wato hidindimun su ba su da wahala, suna da sauƙi, mutum zai iya yi, kuma amma ladan su mai girma ne. Shine ya ce ba za ka taɓa riskar Ubangiji da irinsu ba. Yace ga yamun ya Rasulullah, ya ce tulu samti, yawan shiru shiru, ka bar faɗi ba a tambaye ka ba, sai dai abin da zai amfane ka duniya da lahira. Yace wa husnul khuluqi, da kyakkyawar ɗabi'a. To wannan ai tace yaban da Allah ya manzon Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, kyakkyawar ɗabi'a. Munzir ya ambaci wannan a cikin targhib. Ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani inda Sheikh Ali Harazimi, almajirin Shehu Tijjani kenan ba, inda yake fassara ɗabi'un Shehu Tijjani. To yanzu a cikin karatun yau mun shiga maulidin Shehu Tijjani, yan uwa.
Yau 6 ga Safar ko 7 ga Safar a bisa sabanin lissafi. To wannan sai kawo tarihin Shehu Tijani. Yanzu maulidin Shehu Tijani muke. Eh, an gane yayi. Shine Shehu Al-Harazimi ya kawo cikin tarjuma Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu kama fi Jawahir al-Ma'ani a cikin juz'i na 1 shafi na 23, qala ya ce wulida radiyallahu anhu, kaji wulida, eh, wulida, an haifi Shehu Tijani, kaga maulidi kenan. Dama a cikin watan Safar aka haife shi, ko dai a 13 ga wata, ko a 14 ga wata, ko a 15 ga wata aka haifi Shehu Tijani a cikin irin wannan watan. To kuma gashi karatun mu na Ruhul Adabu, littafin Shehu Ibrahim Khalifa Shehu Tijani, yau gashi a cikin sa, a sharhin sa mun shigo cikin kuma maulidin Shehu Tijani, kuma a cikin mota maulidin Shehu Tijani. Allah ƙara Shehu Tijani karama, Allah ya bar mu a cikin masoyansa, Allah ya bar mu a cikin ahadinsa dan alfarmar manzo Allah. Allah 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 ya kaddara lazumin mu na safe daina zama kwantai. Da kai nake. A ce ba za ka yi lalumin zawa ba sai da yamma, ba za ka yi na yamma ba sai cikin dare, wazifar ma wani lokaci ku kwana ɗaya biyu ba kai ba, na gan ka ina ganin ka. Ka daina. Ka daina. Ka daina bari lazumin ka yana zama kwantai. Yace an haifi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara yarda gare shi, a shekara ta 1150 daidai, shine sanata 150 wa mi'a wa alf. Bikar ya ce Aini Madi, a alƙaryar nan ta Aini Madi. Wani sha'abiha, ya taso a nan fi afabin, cikin kamewa, wa amanatin, da amana, wato halin kakansa kenan sayyidina Rasulullahi. Ka san shi kam manzo Allah ne ya bayyana masa yake cewa anta waladi hakkan, anta waladi hakkan, kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai silsila da ni da sayyidina Hassan kajin gina shi Shehu Tijani Abul Abbas. Saboda haka ya taso cikin amana, Allah ya ba mu riƙe amana da karewa da tsarewa, wa tukan da tsoron Allah, wadiyana da riƙon addini, mai kiyayewa ne da dokar Allah, shine mahfuzan, mai kiyayewa ne bi iznillah, da kiyayewar Allah, ma'ana ya kiyaye dokar Allah, Allah ya kiyaye shi subhanahu wa ta'ala. Shine wato ta'arraf ila Allah sarkhai ya rufuka fi shiddati. Maharusan bil inaya, Allah ya tsare shi da kiyayewarsa, Allah ya kare shi da kulawarsa. Farimul akhlaqi, mai kyakkyawar ɗabi'a ne, wal khullal, da iya mu'amala. Shehu Tijani ya iya mu'amala, duk waɗanda suka yi mu'amala da shi san barka. Haka ake so mu koya fa, duk wanda suka yi mu'amala da mu ya zama na karuwa suka yi da mu, ba cutuwa suka yi da mu ba. Allah ya azuta mu da irin waɗannan ɗabi'u. Yace ɗaibun nafsu, mai tsarkin zuciya ne, wal fi'ali, da aiki, kasirul haya'i, Shehu Tijani mai yawan kunya ne, wal adabi, mai yawan ladabi ne, jamilul muraqabati, mai kyakkyawar muraqaba ga Allah ne, ma'ana baya mantawa da Allah karbata aini, yana shuhudi, wa talabi, yana da kyakkyawan wato kyakkyawan ladabi a yin addu'a a fadar Allah. Muqbilan alal jiddi, mai fuskanta ne zuwa ƙoƙari, wal ijtihadi, da dagewa, ma'ilan ila rushidi, Shehu Tijani mai karkata ne zuwa shari'a, wal infiradi, yakan yawan kadaituwa in ba haɗuwa da jama'a ya kama ba, mai yawan infiradi ne. Kun hilsa baitin kenan kamar yadda za mu samu. Yace mutatalliban liddini, mai nema ne akan lamarin addini. Ka san da Shehu Tijani bai kai shekara 21 ba sai da ya zama da duk wani ilimi na rasami ya gama shi. Dama a cikin tarihinsa yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Shehu Tijani Abul Abbas. Shine nan in mun zo jaja muke cewa to ai Batijjani dan faiba, in an ce da shi yaro ne, shi yana da karatu, zai alfahari, sai dama haka muka gada. Ya ce ai yaro ne, to sai ka ce ai na ma makara, ai so samu ne a ce mun samu duk abin da muka samu tun muna shekaru 7. Shehu Tijani mai dagewa ne a addini, wasu na muhtadina, da hanyar da bin hanyar shiryayyu, mushtagilan bil qira'ati, mai shagaltuwa ne da karatun Alqur'ani da'iman. Haka shi Al-Harazimi ya kawo a cikin Jawahirul Ma'ani. Mu'tadan litilawa, ya saba da karanta Qur'ani, tilawarsa, wato hasan samti, mai kyakkyawar siffa ne, balarabe ne, mushirban bil humra. In ka ji ana siffanta ma Shehu Tijani zaka gane ya gaji kakansa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma mai gwarjin murya ne, tawilus samti, mai yawan shiru shiru ne, kasirul waqari, yana da yawan nutsuwa, wal haya'i, da kunya, kamar yadda muka gaya ma a baya. Hasanul khuluqi wal khalqi, mai kyakkyawar ɗabi'a ne da hali, wato halkan wa khilqatan kenan. Ahlil himmati, yana da himma madaukakiya, wanda yana ɗan shekara 15 ne aka yi masa aure, mahaifansa suka rasu a rana ɗaya a wata annoba. To da ilimi ya ilimi, himma ce himma, sai ce zai fita neman haɗuwa da bayin Allah na duniya.
To yaga zai shiga cikin haƙƙin matarsa sai ya sarraha mata. Shehu Tijjani Abul Abbas. Sai daga baya sai da komai ya tamkini kuma aka yi auren. Yana da ɗa Muhammad al-Habib da Muhammad al-Kabir. Shehu Tijjani Abul Abbas. Maulidi muke. Shine abin da yake faɗa. Shine alil himmati mutawadi'an. Shehu Tijjani mai tawadu'u ne, mai kaskantar da kai ga Allah ne. Allah ya azurta mu da wannan ɗabi'a. Wato ɗabi'a ce ta kakansa. Mu'azzaman inda al-khasati wal amma. Shi Shehu Tijjani abin girmamawa ne ga mutane, gama garin al'umma ma, da kuma wato kasawa ke bantattu. Allah ya ƙara yadda ga Shehu Tijjani. Wannan shine abin da shi wannan Sheikh Abdullahi bin Muhammad, Sheikh Muhammad bin Sheikh Abdullahi Al-Murteni ya kawo ɗarafan daga tarihin Shehu Tijjani, saboda magana aka yi akan samti, shi sa ya kawo wannan. Mun ƙaru saboda mun tattauna, mun yi gawaina a cikin maulidi kenan. Sai ya ci gaba da kawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi mai wannan shari'i yace wa qad kharraja ibn Sa'ad an Sa'id bin Abdurrahman an abihi qala tafakhara qaumun min Quraish فذكر رجل ما عنده، فقال معاوية للحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما: ما منعك من القول؟ فما أنت بكليل اللسان؟ قال: ما ذكروا مكرمة ولا فضيلة إلا ولي معضها ولي لبابها. ثم قال: فيما الكلام وقد سبقت مبرزا سبق الجياد من المدى المتنفس. Wato yake cewa Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi daga Sa'id dan Abdurrahman daga babansa. Yace wata rana wasu mutane sun zauna, wane yana ni ne dan wane jikan wane, kabilan mu ta tara kaza da kaza da daraja kaza da matsayi kaza, kowa yana alfaharin darajarsa. Muawiya yana zaune ga Hassan dan Sayyidina Ali kuma a gurin. Shine Muawiya ce to kai ba kai alfahari da iyaye da kakanni ba, kai ya baka ce komai ba, ga kuma na san kana da baki, kana da kaifin harshe, ba ka ce komai ba, me hana ka faɗi magana? Ga kuma kai ba da kiki bane, ya ba kai magana ba? Sai ya ce ab ma zakaru maka, ai ba abin da za su faɗa na wata daraja ko girma illa wali mahadwani ne mai tsantsarta a ƙwarai da gaske. Dan Sayyidina Aliyu, dan Sayyida Fatima, jikan Sayyidina Rasulullahi, ka zo ka alfahari da iya ka zo ai. Sai ce to me zan ce? Ai duk abin da suka faɗa ni ne mai asalin, ai ba sai na ce wani abu. Waka in ka ji ana awasa ba kaifi, mai maɗi shi ke talla, mai zuma yana gida za a zuwa ce assalamu alaikum. To shine yake cewa walilu babu. Sai wannan baiti take yake cewa fi mal kalamu wa qad sabartu mubarrizan sabaqal jiyad min al madal mutanaffisi. Fi mal kalamu, to akan me zan yi ma magana bayan na riga na ci kofi? Sai na ra'ayi na je na karɓi kofi, sai na zo na ce a sake zubawa, yana fa hannuna kofin. Gaskiya ne. Yace bayan wato na yi rigaye, na yi tsere, na wuce rigayen nan na angarman doki a fagen masu tsere. Wa ƙalar ƙa'ilu, mai waƙa yake faɗa, wai ujibun samtu tawilu li'annahu dalilun alal irfani wal halu mukhbiru. Wai ujibun samtu tawilu, ni shiru shiru ita take kayatar da ni. Inda shawul islamu zaka je na badali muhayyahu habali habani wisalahu habani wisalahu wa man nala sirral Mustafa a kasarar sumta. Kyawun annabi ya bayyana gare ni, ya bani saduwa da shi, sai dai wanda ya samu sirrin manzon Allah ai shiru shiru ne. Da yawa za a ga masu ihu da ba duk yanzu abubuwa duk sun canja. Ni ne wani jikan wani, ni ne, to kana ina yanzu? Lokaci ya zo. Ai kyan kuɗi a ganin su a kwalta in ji wani ko? Eh, ya ce abin da ka shuka shi ke fitowa. Shine abin da mai waƙa yake cewa wai ji wani samta tsawilu, ni shiru shiru da yawa ta fi kayatar da ni, li'annahu, domin shiru shiru din dalilun alal irfani, dalili ne na sanin Allah. Wal halu mukhbiru, halinka ne zai bayyana. Ai ka san idan aka zuba ruwa a tulu ba yawa, tangal tangali ke yi. In ba san tulu ba, ai jarka da ake zuba ruwa ɗin nan, Allah aka zuba ruwa kwatatta aka ce ka hau ka ɗauka ka tafi, za ta dinga ma tangal tangal, za ka dinga jin ƙarar ruwa a ciki. Amma idan aka cika ta tsirtsir, aka cika ta tsirtsir aka rufe, ba murgina ta ake ba. To wanda ya cika sanin Allah sai dai shiru. Eh, lamarinka daban ne, sai dai shiru. Eh, sai dai shiru. Shine abin da yake faɗa shi wannan mawaki.
Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri Allah kare da gare shi ya faɗa fi nasihatihi li ibn Anas ar-Ramadi, yayi nasiha da yawa ibn Anas ar-Ramadi, yace wa iyyaka, a ka shedinka, a hirdinka, summa iyyaka, a hirdinka, ka shedinka, wala kala kala, daga wato cara, wato cara kawai, wato ratata, ni ne wani jikan wa wabajara da hayaniya. Wa alaika bi sabari, kai haƙuri kawai, ina horanka da kai haƙuri, wa samtu da shiru shiru, wal hilmi da haƙuri da ɗaukan haƙuri, fa innaka kai tagalibu bihinna shaytana, da waɗannan abubuwa zaka rinjaye shaytan. Maganganu mu ne su wani jikan wani atu wani ba ta so ba, aiki ayi a ƙasa. Wa qul malu wa sallallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aiki bayyana zai yi, Allah yana ganin aiki, manzo Allah yana ganin aiki, mu'mini suna ganin aiki. Kai yanzu ayyukan ma fasikan ma suna ganin aiki, sai dai sun shiru. Wajadu biha wastaiqanha anfusuhum zulman wa uluwa. Ila ki zuwa ƙarshe. Yace daga cikin littafin Qurratul Ainaini a cikin Fada'ilul Haramaini, walaysa al-amru illa al-amalu bil ikhlas li wajhi Allah. Shi dai aiki ba wani ba a yanda lamari yake, babu wani abu da yake a cikin dorewa sai yin aiki da ikhlasi dan Allah. Allah ba mu ikhlasi. Qala sayyidi Muhammad al-Mushri, sayyidi Muhammad al-Mushri al-Murtani ya faɗa, shine mai sharhin ne yake cewa sayyidi, saboda littafin mutanen Mauritania ne. Fi wasiyati lil ababi, yana yin wasiya ga masoya, yake waɗannan baiteka, yana la ta takallam duna da'in wa da'af mawdi'ahu wa duna hajatin da'ahu. Kaji wani baituka na Balarabe. La ta takallam duna da'in wa da'af mawdi'ahu wa duna hajatin da'ahu. La ta takallam duna da'in, kakkai magana in ba wani abu ya kama ba, kakka so kai magana da babu gaira ba sai dalili ya zo. Duk wata magana in ba dalilin ta ne ya zo ba, babu hujja, yi shiru abinka. Shine la takallam duna da'in, in ba wani abin da ya kira ka yi magana ba, wa ba hujja shine wa ba'hu mawdi'a, kuma za ka yi magana ka ajiye shi mawdu'in sa. Eh, wa duna hajatin da'u, in dai babu wata buƙata to ka ƙyale magana kawai. In dai babu bukatuwar ka yi magana to kai shiru. In an ce ka ce to ka ce alhairi, in ba ce ka ce ba ka ƙyale. Shine yayi. Shine wa khatar min al alfaz ma tatakallamu bihi illa fasukutu aslamu. Wa khatar min al alfaz, idan zaka yi magana ka san me zaka faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka san me zaka faɗa. Eh, shine wa khatar min al alfaz ma takallamu, abin da zaka yi magana bihi. Wa illa idan ku baka san abin da zaka faɗa fasukutu aslamu, yin shirun ka bi. Shine inda mai talimi yana cewa usika fi nazamil kalami, usika fi nazamil kalami bi khamsatin in kunta lil musi shafi'an muti'a la taghfalan sababal kalami wa waqtahu wal kayfa wal kam wal makana jami'a. Haka fa aka yi ba da ko yana yake cewa ne ma wasiya, ina umarta ka cikin tsara zance da wasu abubuwa guda biyar, in ka zama mai biyayya mai neman ka ceci kanka daga wannan umarni. La ta gafalan sababal kalami, kada ka rabkana da dalilin zance, wa waqatahu da lokacin zancen, wal kaifa da yaya, wal kam zancen nawa ne, wal makana da inda kai zancen. Wannan shine abin da ake ta magana fa akan nukudan shehu, ɗaya daga cikin ukun abin da ya fara a baiti wa nasiyal ikhwana wasmut sahibi ahlul muru'ati min al aqari. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Nasihan mu ta yau dai, tunda dai littafin nasiha ne, yana daga cikin saƙon da za mu sake sakarwa ƴan uwa ƴan Tijjaniya, domin waɗannan abubuwa suna nan kamar yadda jiya muke magana da wani mutum ɗan cikin birnin Bauchi, muke magana da shi ke cewa irin waɗannan abubuwa ya kamata ake zakulowa. Nace wallahi waɗannan abubuwa shukuran bihamdillahi muna nan da su ɗaya bayan ɗaya. Iyakaci dai waɗanda suke je irin wannan kar su yi tsammanin wai da su muke dan mu ɓata musu, ba da kowa muke ba, da al'ummar musulmai muke umuman, wa alal akhas ƴan ɗariƙar Tijjaniya ƴan faiba, saboda mun kalli abubuwa na rayuwa. Wato abin da za mu yi magana a kai a taƙaice yau, duk abin da mutum zai yi na aiki, na karantarwa ko kowane abu mutum ya yi dan Allah, Allah ya ba mu yi dan Allah, da ikilasi. Mu guji kirkira abu dan gasa. Gasa akwai inda ta halatta, akwai inda ta haramta. Tunda Allah ya ce wa fi zalika falitanafasul mutanafisuna. Idan ka ga wani mutum yana aikin alhairi, ai manzo Allah ya ce la hasada illa tusnaini, ba a yin hasada gibda, malaman hadisai suka fassara wannan ko. Ya halatta mutum ya kwaikwayi aikin alhairi na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, karantarwa, tara al'umma, raya al'umma.
Mutum ya kwaikwaya amma ya dan Allah, ba dan tafiyar da hasken wani ba. An fahimta yi. Da yawa muna tsintar kanmu a zaka ga wani abu kaman da sigar alhairi, wallahi wani abun ana kirkirarsa ne dan bishe hasken wani. Kowa ne ya tara jama'a ya fara abin sa rimi-rimi, daga mutum ɗaya biyu Allah ya abu albarka, sai ga wane ya ce shi ma yanzu ya iya. To Allah yana ganin manufarka. Ma kana lillahi dama wata salawa, ma kana da gairin lahi in kadawan fasala. Wannan nuguda ce za mu yi dogon bayani akan ta nan gaba insha Allah. Da yawa muna kallon abubuwa kaga an kirkire su dan bishe hasken wasu. Kowa ne yana gani shi ya fi cancanta, ga arziki ya bayyana a hannun wani wanda shi ba kowa ba ne, to Allah ne ya mai da shi wani. Idan ka zo ka ce sai ka kore shi, ka kirkiri wani abu don tafiyar da haskensa, daga ƙarshe naka zai ɓalɓalce kuma nasa zai ɗore. To al'umman mu tijjanawa ‘yan faiza, mu guji hassada, mu guji ƙirƙirar wani abu don gasar bisa hasken wane. An gane yayi? Saboda idan ka samu wankin ido a cikin halaran nan, wallahi duk abin da aka yi cuwa-cuwa a cikinsa kawai sai kaga Allah ya haska maka. Sai halaran manzo Allah ta haska ma, halarar Shehu ta haska ma, halarar Shehu Ibrahim ta ma wankin ido, ce wancan abin da aka gire shi an kirkire shi ne dan tafiyar da hasken suwane suwane suwane. To yan uwa, mu guji kirkirar wani abu dan gasar tafiyar da hasken wani. Kuma wannan abin daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. Ina fata a fahimta. Allah ya datar da mu. Lambar wayan nan 070 36 23 27 21. Abinda muka faɗa wato ban faɗa a farko ba, wannan karatu yana zuwa da safe tun daga kaman 7:40 a dandalai na Facebook. Za ka iya kama dandalin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, karamar hukumar Nasarawa, to Nasarawa Local Government. In kai sacin din wannan zawiya za a gani. In ka rubuta wa Facebook ɗinka ma Malam Aminu Mai Diwani, za su fito ma da dandalai da yawa. Duk a wannan dandalan duk za ka iya tsintar wannan abubuwa. Sannan za ka iya kama dandalin Kabiru Sanusi, Kabiru Sanusi, za ka iya kama wannan dandalin a Facebook, za ka iya sacin ɗinsa. Sannan za ka iya kama dandalin Zule Deni Yusuf, shi ma za ka samu wannan karatu a cikin wannan dandali. Sannan za ka kama dandalin Awwalu Tsayyab, haka sunan yake aiko? Awwal Diwani, afwan, Awwal Diwani, ba da yau ba, Awwal Diwani. Saboda haka masu tarawa ɗin nan Allah ya saka musu da alkhairi. Daga duk inda mutum yake sauraron mu, Allah ya haɗa mu da shi cikin ladan dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا.